أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم أيمان أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
الله أكبر.
Wannan ayoyi na cikin Suratul Qalam suna yin bayani ne game da ni'imomi na waɗanda suka yi biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, saɓanin masu saƙo waɗanda aka bayyana a baya, irin su maƙaryata, irin su shi wannan Walid bin Mughira, da kuma waɗanda suka saɓa wa Allah subhanahu wata'ala, mutanen masu gona. To a nan Allah subhanahu wata'ala yana nuna cewa da waɗanda suke biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da waɗanda ya kasance kuma suke yin saɓo ba za su zama daidai ba. Da kuma irin ƙurewar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa kafirai akan su kawo wace hujja suke da ita, wani dalili suke da shi Na hankali ko dalili wanda yake ya kasance na naƙali, wato abin da ya shafi littafi, wanda ya kasance suke ganin cewar da su da musulmi daidai ne, ko kuma abin da za su samu a lahira ya fi wanda musulmi za su samu. Kafin wannan shine akwai mun yi bayani, mun fara yin bayani jiya a game da fallar nan ta Allatifu, saboda ambatan aya da aka yi a can baya a sura ta Tabara, aya wacce take cewa ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, cewa akwai wani kuma tsari wanda akan karanta ya latifu ɗin 6,000, idan an kammala kuma a karanta wata aya, wani man yunajjikum min zulmatil barri wal bahr tad'una wa tardu'an wa kufiya la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min shay'in la yunjikum minha min kulli karbin, iyanan ita kuma 270. Kuma a samu guri wanda ya kasance nesa da hayaniyar mutane, in ma za ka iya samun cewa ba a ganinka, to ka samu irin wannan gurin don ka afkar da wannan babban wato laƙani wanda yake dukkan kowane irin abu da yake damunka a duniya nan da duk wani abu da kake nema, Allah subhanahu wata'ala zai biya maka. Don saboda wurdi da Allatifu ismul azam ne, duk irin waɗannan laƙanin cewa a take Allah yake amsawa kana gamawa, sai dai a kula ƙwarai da gaske wajen kula da adadi. Adadi yana da muhimmanci, in ya gaza ko in ya ƙaru to abu ba zai ba. Saboda haka ake son maimaitawa. In ka yi kuskure a wannan, to yiwuwa a na gaba sai ka gyara, to sai ka samu biyan buƙata ɗin. Mun ce ita ce aya ta 63 da 64 a cikin Suratul An'am. To sai waɗannan ayoyi, Allah subhanahu wata'ala yana cewa afanaj'al muslimina kal inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Masu tsoron Allah su akwai aljanna ta ni'ima wacce za su ta zama cikin ni'ima a cikinta, ita ce jannatin na'im. Aljanna ce ta ni'ima gawa lil muttaqina, wanda suke masu tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, to shikenan Allah subhanahu wata'ala zai maka komai a duniya da lahira. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wal aqibatu lil muttaqina wal aqibatu lit taqwa. Ko da shi ƙarshe na alkhairi na masu tsoron Allah ne. Sannan afa naj'al muslimi kal mujrimi malakum kaifa tahkumun. Kuna ga zai yiwu a ce mu daidaita tsakanin musulmi da kafirai a matsayi, a kulawa, a abubuwan da za mu bayar na sakamako, a lada? Ba zai yi ba. Malakun kaifa tahkumun, me yasa kuke irin wannan ɗanyen hukunci wanda ko da yaro ƙarami ba zai wannan hukunci ba? Ga wanda ya kasance mai biyayya ga Allah subhanahu wataala, ga kuma wanda ya kasance kafiri, wanda shi kuma baya biyayya ga Allah, amma ya ce kuma shi Allah ɗin kuma zai daidaita su a matsayi alada. Ai ba wanda zai wannan hukunci. Am hasiba alladhina najtarahu sayyi'ati an naj'alahum kallazina amanu wa amilu salihat sawa'un mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Ko waɗanda ya kasance suke aikata munanan ayyuka a sayyi'at, an naj'alahum, suna zato cewa wai za mu sanya su kallazina amanu wa amilu salihat, kaman waɗanda suka yi imani suke aikata aiki wanda ya kasance managarci. Ba zai yi ba su zama sawa'un daidai mahayahum wa mamatuhum, muraya su daidai a duniya, haka nan kuma a lahira su rayu irin rayuwa iri ɗaya, irin ladan da za a biya masu tsoron Allah masu aikata aiki kyakkyawa musulmi, haka nan za a biya waɗanda kasance kafirai mujrimai. Samsan Allah ta'ala ce sa'a ma yahkumun, wannan hukunci ne wanda ya kasance ya munana, Ba hukunci ne na adalci ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana faɗa ga waɗanda kasance suka yi imani kuma ya zama suka kyautata ayyuka akan cewa ya yi alkawari lalle lalle sai ya raya su rayuwa wacce ta kasance mani'imciya, rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta kwanciyar hankali. Wa man ya'mal min salihati min zakarin wa unsa wa man ya'mal min salihati wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda ya aikata aiki kyakkyawa, wa huwa mu'minun, yana mu'mini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wallahi sai mun raya shi rayuwa wacce ta kasance ta jin daɗi, ta kwanciyar hankali. Ba zai ƙara da komai ba. Duk in ka ji ana yin ƙara, kaucewa hanyar Allah aka yi. Allah subhanahu wata'ala bai taɓa yin alkawari ya saba ba. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Ko mutumin kirki ne ba zai yi alkawari ya saba ba, ballantana Allah subhanahu wata'ala. Akan Allah ta'ala ya yi alkawari ya saba mutum ɗaya, gara a ce gara shi a gunsa abin da ya fi masa sauƙi kawai ya gusar da duniyar ma gaba ɗaya, ya halakar da ita. Saboda haka babu shakka, babu kokonto, idan Allah ta'ala ya alkawari lalle sai ya cika. Babu shakka, babu kokonto, in ka roki Allah subhanahu wata'ala sai ya amsa. Don ku shine cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Ya faɗa haka kuma ka ce za ka shakka. Duk wanda zai roƙi Allah wai da shakka, wai da gwadawa, to nan to bai imani da Allah subhanahu wata'ala ba. In ka ga abu bai ba, daga wajen ka ne. Sam kar ka ɗora wa kowa, kar ka ɗora wa Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka idan kai abu bai yi ba, to ka koma ka tuhumci kanka ko ka tuhumci wannan abin da ka yi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala baya saba alƙawari. Saboda haka babu yadda za a yi kuma a ce ya kasance ya daidaita wanda ya kasance kafiri da kuma wanda ya yi imani da shi. Kuma a lahira wal najziyannahum ajrahum bi ahsani kanu ya'malu wa bi ahsani ma kanu. Kuma lalle lalle a lahira kuma sai mun saka musu da abin da ya fi aikin nasu. Am lakum kitabun, am lakum, ko a'a littafi ne, akwai wata hujja wacce take ta naƙali, wacce ya kasance am lahum kitabun, ko suna da wani littafi ne wanda a ciki ne aka saukar musu, suka ga cewa Allah ta'ala zai daidaita su a wajen ba da sakamako. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun. Akwai littafi ne wanda kuke da shi, wanda kuke karantawa, wanda a ciki kuka gano cewa Allah ta'ala zai daidaita ku a sakamako da ku da musulmi. Inna lakum fihi lama takayyarun, wanda a ciki a littafin kun ga cewar za ku zaɓi abin da kuke so, abin da kuke sha'awa, abin da ba kwa so ku bashi. Kuna da wannan littafi? Babu. Am lakum aymanun alaina baligatun ila yawmil qiyamah, ko kuna da wani aymanun alaina, ko akwai rantsuwa da muka yi muku, akwai rantsuwa wacce ta kasance wajibi a kanmu wanda muka yi a game da ku, muka rantse muka ce za mu daidaita ku da musulmi wajen sakamako. Wannan rantsuwar baliga ta kasance mai ƙarfi ce, ba za ta canzu ba ila yawmil qiyama, har tashin kiyama idan yayi shi ma wannan haka za a daidaita ku a sakamako. Inna lakum lama tahkumun.
Abin da kuka zaɓa kuka hukunta ya tabbata gare ku. Salhum, ka tambaye su, ayyuhum bizalika za'im. Ka tambaye ya Rasulullahi a wannan abin da suke faɗa cewa Allah zai ba su sakamako irin na musulmi, wanda ga hujja ta littafi ba su da ita, hujja ta hankali ba su da ita. To koko gumakansu waɗanda suke bautawa su ne suka yi alkawari, suka yi lamuni, suka yi zamana lallai lallai Allah zai daidaita su da musulmi a sakamako. Don suna cewa ma da su suna ga abin da za su samu ma ya fi wanda musulmi za su samu, tun da yake ai a duniya ga ta nan an gani sun fi musulmi dukiya, sun fi musulmi jin daɗi, sun fi musulmi ‘ya'ya, saboda haka in an je lahirar ma haka ne. Saboda haka Allah ta'ala zai fifita su a sakamako akan musulmi. Kuma a lalace dai ko dai bai fifita mu ba dai ai zai daidaita mu. To su gumakanku ne suka gaya muku haka? Su suka lamince muku wannan? To saboda haka ya kasance abin da kuka ga dama kuka hukunta shine abin da zai tabbata. Na farko ta khayyaru ne ke zaɓa, na biyu ta hakumuna, wannan na biyu ma ta hakumuna ne kuke hukuntawa. Am lahum shuraka'u, to wannan shine mai shuraka'u ko? Ko akwai yo'insu gumataka wanda su ne abokan tarayyarsu, waɗanda ya kasance su wa'annan abokan tarayyar tasu waɗanda suke bauta wa Allah tare da su, su ne suka sanar da su, suka yi musu lamuni akan cewa Allah ta'ala zai daidaita su, ba zai musu azaba ba, zai daidaita da su da musulmi. Tun haka ne wanda ya tubi shirkayin sai su kawo gumakan nasu da suke bautawa ɗin, su kawo a gansu wa'yanne ne su wa'yanda suka yi wannan alkawari. Babu. In kanu sadiki ne, in sun kasance gaskiya suke, to tunda ba su iya kawo ba ƙarya suke kenan. Yau mai kushe an sake, ya Rasulullah ka ga yau mai kushe an sake, ranar da lokacin da yi kushe za a yayi an sake, wato maƙyangyama, wato ranar da wahala za ta tsananta. Ko da Hausa ne kace a zage dantse, to ba a zage dantse ko kuma a naɗe wando sai in ya kasance lallai wani abu ne muhimmi, abu ya kai jajircewa ta kai jajircewa, to sannan ake wannan. To haka nan ma a larabcin yake cewa zage dantse, wato naɗe wando kenan, wato za a shiga wani aiki. To ranar tashin kiyama Allah ta'ala ya siffata ta da wannan, saboda tsananin azaba, saboda tsananin abubuwan tsoro iri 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 iri. To saboda haka Allah ta'ala ya kira ta wato rana ce ta tsanani, yawma shidda. A wannan ranar don saboda a kular da su, a yi musu gatse, da auna za a nemi su wa'annan kafirai mujirmi da suka ce za a daidaita, to za a daidaita ku, to ai kun san yanzu dai kun gane dai ba za a daidaita ku ba. Eh, mun gane yanzu, lalle lalle Ba za a daidaita mu da musulmi ba. Mun gane matsayinmu na azaba, na fushin Allah. Mun gane matsayin musulmi na rahama, na aljanna. To musulmi babban abin da suke shine sallolin nan guda biyar. Sallah ita ce imaduddin. Saboda haka sai ku yi sallah mu gani yanzu. Yud'auna ila sujud, a nemi su yi sallah daga cikin sallolin nan guda biyar, amma fala yastati'un, ba za su iya ba. Saboda me? Ai Allah ta'ala shi ya halicci gadon baya, ƙashin gadon baya, ya yi shi hawa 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 hawa, irin yadda za a iya, wato ya zama kamar sufurin, za a iya lankwasa shi gaba, za a iya lankwasawa baya. To a yanzu sai Allah ta'ala sai ya mai da shi yadda ka san rodi, gadon bayan ya zama ƙarfe ne kawai a sandare. Ce to ai sai ku to sai su je za su ina ita ko a yi sallah sai an yi ruku'u a yi sajjada, shine ake sallah. Ba za su iya ruku'u ba, za su iya sajjada ba. Fala sadi'un. Wa qad kanu yud'auna ila sujud, ai da can an kira ku ku yi sajjada din. Wa hum salimun, a lokacin lafiyar su kalau da hankalinsu da ƙarfinsu, kuma suna da lokaci, amma suka ƙi yin sajjada din, suka ƙi yin sallah, wannan suka ƙi yin imani. Shine khashi'atan absaruhum. To sai ido ya rena fata a wannan rana, idan dinansu duk ya kasance sun kaskanta, sun shiga cikin baƙin ciki, fuskar ta canza komai da gani ka san fuskar wanda yake cikin damuwa ce, fuskar wanda yake cikin baƙin ciki ce, kuma ba yadda za su, babu yadda za a yi su gyara. Allah ta'ala ba zai karɓi kowane hanzari nasu ba. Ya ayyuhal ladzina kafaru la ta'tazuru yau, babu wani hanzari. Fa yawma izin la yu'khadhu min alladhina kafaru. Allah ta'ala ba zai karɓi hanzarinsu ba. Wala hum yusta'tabuna, ba wani kuma wani abu zai na zamiya. Ko akwai wani abu da suka yi da a duniya, to yanzu to a zame da wancan sai a ba mu lada irin na musulmi, duk ba zai yi ba. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to fazarni, shi ne ko ba kuna duba. Waman yukaddibu bi hadha alhadith sanastadriju min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. A ranar tashin kiyama, ita waccan fassara ta cewa yukushafu an saƙin, akwai hadisi wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar tashin alkiyama Allah ta'ala zai wato buɗe wato saƙuhu irin yadda ya dace da shi, kamar wato sangalali ya yi, sai duk mumune ga baki ɗaya su imani da shi kuma su gaishe shi gaisuwa da sajjada wacce aka nemi kafiran nan su yi suka kasa. Kuma ai ranar tashin kiyama ce, duk wani protocol rannan ai babu. Kuma ai Allah subhanahu wata'ala din zai bayyana ce shi ne Ubangijinku, mumune su yi imani, eh shi ne, wanda ba mumune ba, kafirai da munafukai su ki su yi imani da shi hatta a nan ɗin.
Wani an ce za su ce duk gaba ɗaya, har da mumunan ma, tunda ba ganin su suka taɓa yi ba kamar irin wannan rana. Idan ya fito ɗin ya ce shi ne Allah subhanahu wata'ala, sukan ce a ai ba haka Ubangijinmu yake, makanana hatta ya ci na rabbuna, muna nan inda muke, ba inda za mu har sai Ubangijinmu na gaske ya zo, amma kai ba kai ba ne. To kuma sai ya sake dawa da sufa da su gane, kuma su gane shi ɗin ne dai. To duk irin waɗannan abubuwa suna faruwa ne a na tashin alkiyama, irin abubuwan da a duniya ba za su faru ba, tunda Allah subhanahu wataala ai zai fito, wujuhun yawma idhin narira ila rabbiha nazira. Akwai fuska wacce ta kasance fusaku masu haske, ila rabbiha nazira, wanda suka kasance nazira, masu kallo zuwa ubangijinsu. A ranar tashin kiyama za a gan shi, musamman waɗanda kasance suke da martaba, don martaba martaba ce. Yawmal mazidi, akwai wannan yawmal mazidi da Allah ta'ala ya ambata a sotuƙa, ranar Juma'a ce, a inda Allah subhanahu ta'ala zai tambayi su 'yan aljanna, me kuma kuke so? Ce a yi mu ba ma buƙatar komai, komai kayi mana, ba ma neman ƙari. To saboda haka ce to na yadda da ku har abada, ba zan yi fishi da ku ba. To wannan shi ma wani ƙari ne wanda za su ƙara jin daɗi. Sannan kuma ya ce da su kuma za su gan shi, zai fito fili su gan shi, kuma sai muna da haka, kuma ya fito ɗin su gan shi yau mana mazi. To ce ranar Juma'a, ranar Juma'a darajarta tana nan tun daga duniya har ma a lahira tana da daraja. Ku ƙyale ni, fazarni waman fazarni wal mukazzibina, da maƙaryata. Fazarni waman yukazzibu bi hadha hadith, duk dai shine da wanda yake ƙaryatawa da wannan hadisi, shine Alqur'ani. Sanan sadarjihu gayin da su zan bi su a hankali a hankali ne musu istidraji, shigo shigo ba zurfi, suna ganin ni'imar da suke ciki da lafiyar da suke ciki da 'ya'yan da suke da shi da ɗaukakar da suke samu, suna ganin kamar ai saboda suna kan tafarki ne madaidaici. Ni ne na tsara musu haka don su ƙara wato sa ƙaimi wajen saɓa mini, su ɗauka shi kenan. Wannan ce ta sa suke ganin cewa sun fi musulmi, yadda suka ji daɗi a duniya, suke da ɗauka a duniya, haka nan ma musulmi, haka nan ma in an je lahira za su zama suna da wannan ɗaukaka fiye da musulmi, fiye da mumini. Wa umli lahum, zan riƙa jinkirta musu. Inna kaidi matin, shirina yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, tsare-tsare na suna da ƙarfi, ba za su gane ba har sai duk wani saɓo da duk wani ƙi na gaskiya sun kammala shi tsaf, kuma sai na kama su. Wa kazalika akazu rabbika idza akaza alqura wa hiya zalima inna akazahu alimun shadid. Haka nan riƙon Ubangijinka yake, in ya riƙe ya riƙe kenan. Haka riƙon Ubangijinka yake idza akaza alqura, idan ya riƙi birane, ya riƙi garuruwa waɗanda suka saba masa, yakan halakar da su da abin da ya ga dama, ko da iska, ko da ruwa, ko da duwar watsi, ko da wuta, ko da ruwa, kamar yadda ya halakar da Fir'auna da shi da mutanensa. Inna akazahu alimun shadid.
Riƙonsa yana da tsananin wato zafi. Za mu riƙe ta inda ba sa tsammani. Wa umli lahu inna kaidi matin.
وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
الله أكبر.
Wannan ayoyi na 44 har zuwa 52 a cikin Suratul Qalam suna yin bayani ne akan cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da haƙuri, ya ci gaba da juriya, kar ya zama mai raki. Kuma har yanzu Allah ta'ala ya nuna mana cewa Allah ya mai da martani ga tanadin da kafirai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da fatan da suke cewa ya halaka su huta. Allah ta'ala duk ya yi nuni ga wannan cikin waɗannan ayoyi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wa'azin nan ne, yana kiransu ne, ba wani abu yake nema su ba shi ba, ba wani abu yake nema su yi masa ba, ba wani haraji ya sa musu ba, kawai saboda Allah ne. In ku haka ne, ba wani dalilin da zai sa su tuhume shi ko saboda kaza ko saboda kaza, tunda shi bai nemi komai ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, am tas'aluhum, ko ka tambaye su ne ajar lada, fahum min maghramin, lokacin da aka zo biya su kuma ya kasance ba su da shi, saboda haka suke kin karɓar wannan wa'azin. Ka ɗora musu wani kuɗi ne wanda za su riƙa biya kullum kullum ne, wa'azi wa'azi, ko wata wata, ko shekara shekara. Shi ne kuma wa'adin ya cika, ya zama kuma da aka zo bin bashin ɗin kuma ake tsananta musu, su kuma ba su da shi. Magaram shi ne abin da ya shafi bashi. Wal gharimina wa fi sabilillah, wanda ake bi bashi. Am indahumul gaib, ko kuma akwai gaibi, sun san gaibi, abin da yake ɓoye, sun san abin da yake a Lauhil Mahfuz. Fahum yaktubu, daga wannan abin da yake na ɓoyen, daga nan suke rubutowa abubuwan da suke faɗa, wanda shi ne ya sa suka ƙi yin imani da Alkur'ani, suka yin imani da Allah subhanahu wata'ala, suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasbir Li hukumi rabbik, saboda haka ya Rasulullah, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka subhanahu wata'ala, wanda ya aiko ka, ya baka wannan littafi, ya umarce ka akan cewa ka isar da wannan saƙo. Ya ayyuhar rasulu balligi ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka, ka yi haƙuri. Fasabir kama sabara ulul azam, ka yi haƙuri kamar irin yadda ulul azam, masu azama daga cikin annabawa, su ma suka yi haƙuri, waɗanda ake kiransu ulul azam, wanda Allah ta'ala ya kawo su a ƙarshen suratul Ahqafi. Shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ciki, Annabi Nuhu yana ciki, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, su ne ulul azam minar rusul. Fala tasta'jil lahum, kar kai gaggawa ka ce wai a saukar musu da azaba maza. A'a, kar kai irin wannan kamar irin yadda su suke nema maza maza a saukar musu da azaba, ko kamar yadda waɗansu daga cikin su annabawan suka nemi a saukar da azaba ga mutanensu waɗanda ba su karɓi saƙonsu ba. Fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut, kar ka zama kamar ma'abucin kifi, shine Yunus dan Matta, saboda yayi gajen haƙuri, bai jira ya ga sakamakon alkawarin da Allah ta'ala ya yi masa na halakar da mutanensa ba. Su mutanen can sun zage, sun koma ga Allah subhanahu wata'ala, sun tuba. Allah ta'ala shi kuma ya fasa yin azabar. Shi kuma Annabi Yunus ya ga lokaci ya yi, ya duba ya ga ba wani dugu-dugu na alamar za a yi azaba, sai yake ganin cewar Allah bai karɓi wannan magana tasa ba. Mutanen nan a haka ma suna nema su kashe shi, ballantana yanzu sun tabbatar makaryaci ne. Don saboda haka sai ya gudu, tsira da ransa. To saboda haka kar kai haka kai. Izina da lokacin da ya gudu, kifi haɗiye shi. Kifi kuma ai dama a cikin ruwa yake. Sai ya zama ga duhun cikin kifi, ga duhun ruwa, ga duhun dare. Izina da rabbahu wa huwa makazum, yayin da ya yi kira, ya roƙi Ubangijin subhanahu wata'ala, wa huwa makazum, yana cikin tsananin fushi da baƙin ciki da ɓacin rai. Ya ce, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babu abin bautawa da gaskiya sai kai, ni na kasance daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Wa najjaynahu min gam, muka tsere da shi daga cikin wannan baƙin ciki. So da kowane mumini shi ma idan ya faɗi abin da ya faɗa, wa kazalika nunjil muminin, su ma mumine su ma sai mu kare su, mu tsare su, mu tsame su daga cikin baƙin cikin da suka shiga. Saboda la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ismul azim ce, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laula an tadarakahu ni'matu rabbih, inda ba dan rahamar ubangijinsa, shine ni'ima ɗin, da ba dan rahamar ubangijinsa ba ta riske shi ba, ta same shi ba, da ya faɗi har ya iya faɗar wa'annan kalmomi na tasabihi, lanubiza bil ara'i, da za a jefar da shi ne, ruwan kifin zai amaye da shi can bil ara'i a faƙo, wa mazamum, yana wulakantacce. To ba a yi hakan ba.
Sai Allah ta'ala ya umarci kifin da ya amayar da shi a inda zai rayu. Yana amayarwa da shi Allah ta'ala tun da faƙo to sai ya tsirar masa da kabewa, ta zama abincinsa, ta zama maganinsa, ta zama inuwarsa. Kuma sannan da an karɓe annabtaka, sannan aka mayar masa da annabtakarsa da manzancinsa. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, muka ke zuwa mutum 100,000 ko ma fiye da haka. Shi gaba da zama da wa'annan mutanen nasa wanda shi bai san sun tuba ba. Shi kuma Allah dama ai abin da yake nema kenan, a yi wa'azi, a ji wa'azin a tuba. Sun ji wa'azin sun tuba, sun ga gaskiya. Allah ta'ala yakan ki wato ya canza alkawarin da ya yi na ɗaukar rai, na ajali, na halakarwa, in dai har lokacin ya zo. Amma in lokacin bai zo ba, Allah yakan canza. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar law kanu ya'lamu. Ajalin Allah idan ya zo ba a jinkirtawa. To su tun kafin ajalin ya zo sai gaba ɗaya suka haɗu suka yi mitin cewa lallai fa abin nan fa da mutumin nan yake faɗa Yunus ba gaskiya ne fa, miyo kan mu kiyamul laili. To ya kenan za a yi sai mu nuna wa Allah da gaske muke, duk gaba ɗaya duk mu fita bayan gari da mu da 'ya'yanmu da dabbobinmu, mu je mu ta kururuwa muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya canza wannan lamari. Kuma sannan duk mai goyo a raba ta da 'ya'yanta, dabbobi masu 'ya'ya a raba su da iyayensu, saboda hayaniyar ta yawa. 'Ya'ya suna ta kukan sun rabu da iyayensu, iyaye suna kuka sun rabu da 'ya'yansu. Kuma nan ga ana ta roƙon Allah waɗanda ya kasance su ba masu 'ya'yan ba ne. Haka haka nan suka yi. Allah ta'ala dandanan iji roƙonsu, shi kenan shi ya fasa. Ina Inusa ya gudu. Fa'amanu, suka yi imani, wa mata'anahum ilahi, muka ji yadda su daɗi na rayuwa har zuwa lokacin da ajalin su yayi. Ba a kashe su da wannan ajalin da aka yi niyya ba. Abin me yasa haka ya faru? Allah ya fasa don saboda wa'adin bai zo ba. Inda wa'adin ya zo ba zai fasa ba. Iza ja al'ajalu la yu'akkar, iza lam yaji yu'akkiru ma sha'a wa yuqaddimu ma sha'a. Allah ta'ala yana jinkintar da abin da ya ga dama, yana kuma gabatar da abin da ya ga dama. Wata je gwargwargwar la'annu kana min al-musabbihi lallabisa fi badani ila yawmi yub'asun. Idan da ba yana cikin masu yin tasbihi ba, lallabisa fi badani ila yawmi yub'asun. Saboda haka dama cin yana yin tasbihi, yana yin tasbihi. Saboda haka mutuƙar cewa kana tasbihi, kana tunawa da Allah, kana addu'a, Allah subhanahu wataala kuma zai tuna da kai. Saboda haka ake cewa ka saba da mai fito tun rani, ko tun da rani ya kasance ka saba da mai fito, ba wai sai damuna ta zo kogi ya kawo sannan za ka nemi sabawa da mai jirgin ruwa mai fito ba. A tun rani ya kamata ku saba, ya zama kun fahimci juna. Mai yawa in damuna ce ta yi ruwa ya zo sannan kake neman ila wa'yansu sun sha gabanka, sai kasance baka samu zuwa inda kake so ba, ko kuma ya kasance ka shiga kadilmi. Saboda haka ta'arrafu illahi firraka'i ya atikum fi shidda. Wato ku nemi sabawa da Allah subhanahu wataala a lokacin tsanani, firraka'i a lokacin sauƙi, sanda kake cin lafiya, sanda kake cikin wadata, sanda kake cin farin ciki, to ka ci gaba da yin addu'a. Da lokacin tsanani ya zo sai Allah ta'ala kuma shi ma to sai itina da kai, sai ya yaye maka.
Abinda Annabi Yunus kenan, dama cin yana yin tasbihi. Saboda haka in muna so Allah ta'ala dan mun roƙe shi farat kawai ya biya mana buƙata, to mi ta roƙonsa, mi ta addu'a, mi ta gyara halayenmu kafin lokacin da za mu shiga wanda za mu roƙe shi ya zo. Fajtabahu rabbuhu, sai Allah ta'ala ya zaɓe shi. Faja'alahu min salihin, ya sanya daga cikin salihai, annabawa salihai, manzanni salihai, ya zama daga ciki. Wanda kuwa har an manta da shi, Allah ta'ala ya soke shi daga cikin annabtaka, daga cikin salihai. Saboda me? Saboda abin da ya yi, in wani ne ya yi, lada zai samu. In wani ne ya yi ba, lada zai samu, in ba annabi ba ne. Hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabin. Abinda al'abarari suka yi aka ba su lada, idan muqarrabai suka yi sai a ba su zunubi. Wannan shine babban misali wanda za a iya ganewa game da Annabi Yunus. Annabi Musa, ai shi ma kafin ya zama annabi, irin wannan ai ta same shi ko? Na ce shi ma an neme shi ruwa a jallo za a kashe. Fafarartu minkum, in gudu. Ba da ba gashi ya faɗa da kansa ba. Fafarartu minkum lamma khiftukum, sai na guje muku a sanda in ji tsoronku. Waje alani min musu, sai kuma sai gashi ikon Allah kuma ya mai da ni, ya sanya daga cikin mursalai. So da haka annabawa a arar irin na mutane yana samun su, suna yin cuta, suna yin fishi, suna bakin ciki, suna jin tsoro, suna fadawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam idza khafa qauman, idan in ji tsoron mutane, yakan ce, "Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim." Duk wanda ya ji tsoron mutane, duk abin da ka ji tsoro a duniyan nan, kake jin tsoro kar ya same ka, Allah yi maka shamaki tsakaninka da shi, ka ce, "Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim." Duk sanda ka tuno wani abokin gabanka wanda kake ganin zai cutar da kai, ka ce, "Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim." Duk sanda ka tuno wani macuci, wani azzalimi, kawai sai ka ce, "Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim." Shikenan, insha Allah wannan abin ba zai same ka ba. In ka yi haka, ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka samu ladan koyi. Na biyu, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bi ta. Na uku, Allah ta'ala kuma har abadin abadin babu yadda zai wannan abokin gaban, wannan abin da kake jin tsoro ya same ka, ba zai same ka ba. Allah ta'ala baya saba alkawari. Haka nan idan ya ji tsoro mutane za su gan shi, su cutar da shi, su azabtar da shi, yakan karanta, "Wa iza qara'tal qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra. Wa idza dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim." Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, yakan ɓace ne ɓat. Ba wani kafiri da zai iya ganinsa, mutum ko aljan. Kai ma idan ka karanta, ba wani kafiri, mutum ko aljan, wani mucuci da zai ganka. Saboda haka wannan layar ɓata ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, layar zana ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Kai ma idan ka yi koyi da shi, kuma kai ma abokan gabarka ba za su ganka ba. Wa in yakadu allazina kafaru layuzliqunaka bi absarihim. Haƙiƙa kafirai yakadu, sun kusa, sun yi nufi, layuzliqunaka, su kayar da kai, su ɓaɗar da kai, su zame kafofinka ka faɗi, da me? Da igiya, a'a, da idanun kallo kawai, su ƙura ma ido, wannan kallon na ƙurilla har ya sa wato ya zama ka faɗi. Da idanunsu.
A yaushe? Lamma sami'u zikira, sanda suka ji karatun Alkur'ani, sanda suka ji zikiri, shine Alkur'ani, babban zikiri Alkur'ani. Waya ƙuluna, suke cewa innahu la majnun, haƙiƙa shi la majnun. Nan ya ce la yazqunaka, Allah yana magana da shi gaba da gaba, amma tun da Allah ya tsarkake ya ce shi ba mahaukaci ba ne, saboda haka bai ce innaka la majnun, sai ce innahu la majnun, sai kauce ya kawo ramiri, saboda ya ce ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Bai kamata kuma nan ya faɗa kuma ya ware ba, yana nan akan bakansa, manzo sallallahu alaihi wasallama ba mahaukaci ba ne, sanadiyar wannan ni'ima da ya masa ta Alkur'ani da annabtaka. Wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Qur'ani ba wani abu ne illa wa'azi ne lil alamin, ne ga mutane gaba ɗaya da aljanu kawai. Wani hadisin yana cewa ku yi ta zikiri hata yuqal majnun, ita yin zikiri har sai an ce da kai mahaukaci, to shine cin jarabawa. Amma dan kana yin zikiri, kana zikiri, kana zikiri, baka taba ji an ce da kai mahaukaci ba, a ɗauke ka mahaukaci, to sam sake, sai ka sake salon zikirin da kake, ka ƙara yawansa, in ma da harraka ka harraka, har sai an ce mahaukacin ne, shi kenan ka ci wannan jarrabawa. Ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke ce da ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikr innaka lamajnun. Ya kowa kai wanda aka saukarwa zikiri, hakika kai mahaukaci ne wallahi. Shi ma an gaya masa, da ya gaya masa ba ya ji daɗin abu ba, ici gaba da yi. Ashe a ce da kai saboda biyayya da kake wa Allah subhanahu wataala, saboda zikiri da kake yi, saboda yawan ambatan Allah da kake yi, zikiri kawai aka ambata ayi da wani, a ce da kai mahaukaci, to wannan shine cin jarrabawar, shine result ɗin. Ka fa ga ganin samra kenan ta abin da kake na zikiri. Ban sani ko akwai wani na fa'ida. Oho, to shi da akwai wani muhimmin wardi, ina wayanda suke Tijjanawa, ga abin da Shehu Ahmad Tijjani ya yi lamuni akan cewa wato dukkanin matsaloli da rassansu da nau'o'insu, dukkanin matsi da nau'e-nau'ensa, duk wani ɓacin rai da nau'o'insa, kowane irin abu ne wanda ba ka so to same ka, duk wata barazana, duk wani bakin ciki, insha Allah in za ka wato lizanci wannan babban laƙani da Sheikh Ahmad Tijjani ya bayar radiyallahu anhu, wanda shi kuma Al-Hafiz Al-Misri, wanda shi kuma ya rawaito daga gare shi, Al-Hafiz, hafizi ne na hadisi, Muhammad Hafiz, yana cewa Shehu Ahmad Tijjani yana cewa in ka shiga irin halin da kake so ka fita daga cikin irinsa, shine ya zama bayan kowane wurdin nan da ake na safe da yamma lazimi, ya kasance ka yi ya laɗifu 1000, ya laɗifu 1000, sannan kuma Salatul Fati 100, ya laɗifu 1000, Salatul Fati 100, safe da yamma kenan. To insha Allah za ka fita daga. Amma in kuma buƙatar babba ce mai ta yi tsanani sosai, baƙin cikin babba ne, to sai ka mayar da shi bayan kowace sallah daga sallolin nan guda biyar, ka yi ya laɗifu 1000, kuma sai ka yi Salatul Fati 100. Da kuma bayan waɗannan wurdan guda biyu safe da yamma, kaya kamar sau bakwai kenan ko a rana in abin ya yi tsani. Haka za ka yi, insha Allah za ga dandanan Allah subhanahu wata'ala ya kawo ɗaukin warware waɗannan matsaloli.
Bai kamata a gida bata ƙoshi ba ka biyo waje. Inda har da gaske ka yi imani a tafarkin da kake bi, to ga abin da shehunka ya faɗa, wanda shine idan kai zai fitar da kai daga cikin duk matsatsi da ka shiga. Hakanan idan wani abu kake nema, Allah ta'ala zai baka. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sa an ji dama wa'annan dai abubuwa ne wanda suka kasance a lokacin sallah ake yin su, a lokacin wuri dama ko da yaushe da tsarki da alwala. To Allah ta'ala ya amsa mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.